Jama'ar garin Wuro Musa na jihar Taraba sun watse sakamakon wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai har sau biyu a jere, inda suka sace mutum 17, ciki har da dagacin garin, wanda daga bisani ake zargin 'yan bindigar sun kashe. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai garin na Wuro Musa da ke yankin ƙaramar hukumar Jalingo a jihar Taraba ya kusa zama tamfar kufai. Sauran mutane kalilan da ke zaman makoki da karɓar gaisuwar rasuwar dagacin garin, wato Jauro Kabiru Gambo, wanda ake zargin 'yan bindiga suka kashe, kamar da yadda Umar Majo, ɗa ga yayan marigayin, ya bayyana.
Halin da ake ciki kam gaskiya har ga Allah ba kowa garin, jama'a sun wace, ba kowa. Sai mu ya mu abin da ya shafe mu kawai, mu ne kawai muke jimrewa a gida muna ƙarfin tafiya.
Shin ya aka yi marigayin ya rasa ransa a hannun 'yan bindiga?
An tafi da shi ya yi kwana 2 ne a hannunsu, suka ce tun da baya da lafiya in kawo kuɗin ɗauko shi. Na nemi kuɗi na kai na ɗauko shi, muna dawa aka bugo masu shewa 'yan banga suna zuwa. Sai suka sauka da shi akan mashin, shewa dama ya haɗa baki ne da 'yan banga su zo su yake su. In haka ne ya sauka akan mashin, gobe da safe za su rako shi. Da bisani da safen ɗin kenan sai na kira su, sai suka ce mini kai ne ɗan Jauro? Na ce eh. To sun kashe shi, gawa yana wuri kaza, in zo in ɗauka. Shine na nan ne kanne na yara muka je muka ɗauko gawa muka dawo da shi.
Dangane da yadda aka yi awon gaba da dagaci da sauran mutanen garin na Wuro Musa kuwa, Umar Majo ya yi bayani cewa.
Yan bindiga ne suka zo da miyagun makamai, suka bi gida-gida suna kama mutane. Farkon zuwan su daren Juma'a ne suka zo. Juma'an da ta wuce, washe gari daren Asabar kuma sai suka zo suka ɗauko mutane biyu kuma. Da haka suka tafi da mutane 17. Farko dai sun tafi da mutane 15, washe gari suka sake dawa suka zo suka ɗauko mutane biyu a cikin gida ɗaya.
To akwai waɗanda suka sako?
Mutane biyu aka biya kuɗi suka dawo. Shi kuma marigayi Joro ya zo a mace.
To yanzu saura mutum nawa a hannunsu?
Sauran mutane 14 ne.
To me ake ciki game da batunsu?
Eh, sun ce mu kawo kuɗi mu ɗauke su. Kuɗin da suka fara nan kuma gaskiya har ga Allah ba hanyarsa. A taimaka mana a fito da su. Ba mu da ƙarfi, ba kuɗi.
Game da aukuwar wannan lamari dai, mun tuntuɓi mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Taraba, SP Usman Abdullahi Jada, kuma duk da mashako ya ɗan riƙe masa murya, ya yi ta maza wajen shaida mana cewa.
Wannan abu ne wadda ita rundunar da jihar Taraba ƙarƙashin kulawan kwamishinan ta, wato CP Joseph Eribo PSC, a nan take da rundunar da jihar ta samu wani labarin nan aka tada wa'annan dakaru, wato da kiran su striking force da kuma anti kidnapping, suka kai musu ɗauki, amma abun da ya faru Allah ya kaddar faruwansa. Zuwa yanzu ita rundunar da jihar Taraba tana nan tana kaiwa wannan saƙon don tabbatar cewa an ceto wa'annan da aka yi da su.
Bayanai daga garin Naura Musa dai sun ce karo na biyu kenan ana kaiwa jama'ar garin hari, domin ko a cikin watan Disamban da ya gabata sai da 'yan bindiga suka shiga suka sace mutum 15 suka yi garkuwa da su don neman kuɗin fansa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.